Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. A yau bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku yi ku samu a subscriber da yawa, sannan ku samu watch hour wanda yake wannan shine abin da yake mutukar wahalar da 'yan YouTube. Shine a abubuwan da ake so mutum ya cika. Mutum yana son ya cika ka'ida ta YouTube, shine ka'idojin da mutum ake so ya cika, ya cika subscribe ta kai kimanin 1000, sannan watch hour ta kai 4,000. So amma me zaka ga mutum cewar yana yin tutorial akan YouTube, ba wai fina-finansa ne ba su da kyau ba, a'a, yana yin fina-finai masu matukar muhimmanci kuma masu kyau, masu ƙayatarwa. So amma me zaka ga cewar akwai wasu abubuwa, wasu sharuɗu da baya cikawa a cikin aikinsa. Su ne zaka ga cewar ko da a ce an shiga cikin channel ɗinsa ana kallon wannan bidiyo nashi, zaka ga cewar an fita. Abu na farko da zaka gani a ciki irin wannan abubuwa ne iri ga sunan kala daban-daban. Zaka ga cewar wasu suna ƙayata irin a waɗannan fina-finan nasu, wasu kuma zaka ga ko ƙayata shi ma ba sai. So abu na farko da mutum zai fara fahimta a kuma ya kiyaye a cikinsa shine a voice. Voice yana da matukar muhimmanci a cikin tutorial na YouTube. So zaka ga cewar idan mutum yana magana, zaka kamar yana raɗa ko kuma a baya yi dai da ƙarfin mutane, wasu ma ba sa fahimtar me yake cewa. So gaskiya wannan yana da matukar muhimmanci mutum ya buɗe baki, ko kuma in ma yana da hali ya je ya siyi mic da zai zo ya yi amfani da shi, ta yadda idan mutum ya yi magana za a ji shi raɗau kamar a mutum yana gefen ka ne yana yi. Sannan abu na biyu shine intro. Intro ba wani abu ne, intro shine irin background na sound ɗin nan da zaka ji ana yi. Wannan background din na sound din da zaka ji yana tafiya, a wannan irin kiɗan nan da zaka ji, to wasu wajen sashi suna sashi ya fi ƙarfin wannan muryan nasu. So shi ma wannan matukar matsala ne sosai, saboda shi wannan kiɗan ana sauraron shi ne, so yana kashe shi kuma wannan muryan naka da kake a shi asalin wannan bayani akan fim ɗin da kake yi. So wannan shi ma kaga matukar matsala ce. So ana so idan zaka sa shi, ka sa shi yayi low fiye da wannan muryan naka da ka ɗora a kai. Abu na gaba kuma shine resolution. Wajen da zaka ga cewar a kayi ka gama hada bidiyon ka, zaka je kai saving ɗinsa. So zaka ga mafi akasari mutane da dama idan za su je su saving ɗinsa, sai su je su saving ɗinsa a ƙaramin resolution. Idan mutum ya saving ɗinsa a ƙaramin resolution, zaka ga cewar gashi kuma ba zai ringa nuna alamar kibiyar yana nuna inda yake shiga ba. So da zarar mutane sun shiga suna kallon bidiyon su, suka tabbatar da cewar a ba sa gane abin da wannan yake, inda mutum yake shiga yana fita, yana nuna musu abin da yake koyar musu. So shi ma wannan fa za su iya canza wata tashar, sannan su sake shiga wata tashar, domin ba sa fahimtar abin da mutum yake yi. Yau wato abu na gaba sai rashin ɗora aiki akai-akai. Rashin ɗora aiki akai-akai shi ma yana yawan kashe channel ɗin mutum. Sakamakon zaka ga cewar wani idan ya aiki yau, zai kai sati ɗaya ko sati 2 ko kuma sati 3 baya ɗora aiki akan channel ɗinsa. Wasu ko da a ce an yi maka subscribe, wasu sun riga ma sun manta da ita wannan channel ɗin taka, sai sa'i da lokaci zaka ringa ɗora ayyuka akan ta. So kar ka manta da cewar wasu fa mabukatan ayyuka ne akai akai, wanda yake cewar ko da yaushe wayoyin mutane ko kuma ƙara updating ake a ɓangaren wayoyi da dai sauransu. So a ko da yaushe ya kamata a ce ka ringa a nazari, kana ganin cewar waɗanne fina-finai kamata ka ringa ɗorawa akai akai. Shi ma wannan zai taimaka maka sosai ta yadda mutane ba za su bar tashar ka ba, kuma za su ci gaba da kallon abubuwan da kake ɗorawa a duk lokacin da ka ɗora. So abu na gaba kuma shine thumbnail. Thumbnail, a wasu sun san me thumbnail, wasu kuma ba su san menene shi ba. Thumbnail, za ku ga cewar a mafi akasari thumbnail da shi da title kusan ɗaya suke tafiya a harkan YouTube. Thumbnail yana matukar a janyo hankalin mutane 'yan kallo akan a zo a kalli bidiyon ka. Da farko dai zaka je kai creating ɗin poster mai kyau, wanda yake idan ka zo wajen ɗora shi wannan bidiyon naka akan YouTube, zaka je ka nemi wannan shi thumbnail ɗin wanda zaka zo ka ɗora shi, wanda yake wannan hoton da za a gani shi zai fara janyo hankalin mai kallo kenan, ko kuma mai karantawa, ya sa ya shiga cikin wannan bidiyon naka. Ko da a ce bidiyon ka bai ƙayatu sosai ba, to zaka ga cewar idan ya ga wannan abin naka, so kai tsaye zaka ga cewar ya danna shi ya shiga domin ya ga me ake saurara akai. So wannan poster ita ma tana da matukar muhimmanci wajen janyo hankalin mutane a domin su zo su kalli kayanka a cikin bidiyon ka. To sai kuma abu na gaba shine title. Dama na ga muku cewa da title da shi kuma wannan thumbnail din suna tafiya ne kusan hannun riga. Shi ma title yana da kyau a ce shi ma abin da ka dora akai ka tsaya, shi ma ka tsaya ka tsara shi sosai, ka ƙara masa magi sosai akan wannan title din, shi ma yadda zai ja hankalin mai dubawa ya je duba shi wannan aikin da ka buga, wato shi wannan aikin da kai na a harkar tutorial. Sai abu na gaba shine tagging.
To wannan tagging ɗin da zaka yi shine wanda zaka je ka samu a tashoshi ko kuma sunayen tashoshin mutane da sauransu, wanda zaka je ka gani ana sawa a wajen kamar ƙasan description ɗin, wanda zaka ga cewar mutane suna sa su. Zaka ga an tara akalla dai abubuwan da suke ɗauka a nan gurin yana ɗaukar kimanin word kamar guda 5,000. So a ciki idan ka samu iyakar waɗanda ka iya rubutawa kasa, shi ma wannan zai taimaka wa bidiyon ka wajen yaɗuwa ya shiga duniya sosai, ta yadda duk tashar da ka je ka tagging ɗinta, to fa duk ma'abocin bibiyar waccan tashar, to inda yana bibiyar ta, kai kuma fina-finan ka kai ma za su ringa shiga cikin wannan tashar fiye da yadda kake tunani. Don ta haka shi ma wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai fiye da yadda kuke tunani. To duka duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. A dan Allah, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku daman samun wasu sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kuma da Allah kar ku manta da ku ringa danna alamar like akan bidiyoyinmu. Mun gode sosai, mu kuma kasance a cikin bidiyon.